الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau a 8 daidai ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 18 ga watan uku na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a Suratu Taha, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 11. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Na'am. A jiya mun ji inda Annabi Musa alaihi salam ya hango wuta a daji yana cikin tafiya tare da matan shi. Sai ya ce mata ta zauna ta jira shi, ya hango wuta. Zai je wajen watakila ya ɗebo musu garwashin da za su yi amfani da shi, ko kuma ya samu mai shiryar da shi ya nuna masa hanyar da za su bi da iyalansa su bar wannan wajen. Falamma ataha, yayin da ya je inda ita wutar take, nudiya, sai ya ji an kira shi kawai, wata murya ta kira shi da sunan shi, ya Musa, sai ya ji an kira shi da haka. Da ya je ɗin sai Allah Maɗaukakin sarki muryan sai ta ce masa, inni ana rabbuka, ni mai wannan muryan, ni mai wannan muryan da ya kira ka ɗin nan, ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, majibincin al'amuranka, mai lura da kai. Nan ya kawo ta rububiya ne, ni ne mai maka komai, mai jibintan al'amuranka. Fakhla na alaik, ka tuɓe takalman da kake sanye da su, cire su a gefe, ka aje su a gefe. Innaka, domin kai ɗinan lallai lallai kana bilwadil muqaddasi tuwa, kana jikin wato tuwa, dajin nan tsarkakakke mai suna tuwa, a nan kake, cire takalmanka ka aje su gefe. Waɗansu malamai sun yi ƙoƙari su hasaso wai meye a takalman da aka ce ya cire su. Waɗansu fa, ka san akwai masu Son tone-tone, wai fa da fatan kare aka yi su. Allahu alam. Ba su da tsarki, saboda haka wannan wajen mai tsarki ne da ya zo ya cire su zai gana da Allah. Ko kuma fatan jaki ne. To alal haƙiƙa dai ba a faɗa mana ba. Amma waɗansu suka ce don girmama Allah ne, shi yasa idan manya suna zaune da in za ka wuce ka cire takalma ka riƙe su. Ko ana zaune ne haka, mata in za su wuce suka gan ku a zaune ka daga can za su cire takalma sai sun wuce. To ai ƙa'ida ne in kana wajen babba sai ka cire takalma. To idan wannan haka ɗin ne, to za mu ce wannan shari'an Annabi Musa ne. Domin shar'u man qablana laysa shar'an lana. Shari'an mutane wani annabi da ya wuce can, shari'an shi da shi ke tabbakawa ba shari'an mu ba ne, sai abunda mu shari'an mu ya tabbatar da shi ya ce a yi shi, shari'an mu ta yadda da shi a yi shi. Nan muna yin shi ne yanzu a matsayin shari'an mu ne, domin shi ya tabbatar mana da shi, ba wai muna yin shi ba ne a matsayin wancan shari'an. A tilka ummatun qad khalat ne, waɗancan shari'an su ta wuce. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allahu alam dai Allah ya ce mai ya cire takalma kawai. Ni ban ga wata ada ta ce ga dalilin ba, ban gani ba, ban ce babu ba, don karatu yana da zurfi. A takan yi gani na ɗin nan bai yi zurfi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa, wa ana, ni Allah nan da nike magana da kai ya Musa, ikhtartuka, na zaɓe ka yau, na baka annabci, na baka manzanci, kai zaɓaɓɓe ne, ni na zaɓe ka da kaina. Saboda haka fastami, ka kasa kunnenka da kyau ka saurara lima yuha, abin da zan gaya maka kamun. Yawa zan dictating maka, zan faɗa maka mission, saƙon da na baka ka isar mun da shi. Ka saurara da kyau, kasa kunnenka. Ya ce da farko, inna ni tabbas ni ɗin nan mai magana da kai, anallahu, ni ne Allah, ni ne abin bauta. La ilaha illa ana, babu wani abin bauta da gaskiya sai ni. Duk wani abin bauta da kake gani ƙarya ne, ni ne abin bauta na gaskiya. Saboda haka saƙona na farko izuwa gare ka, fa'abudni, kai ka fara bauta mun da kanka tukuna. Saƙon da na baka kenan, fa'abudni, ka bauta mun. Sannan wa aqimis salata, ka riƙa tsaida sallah, li zikri, domin yawan ambatona, yawan ambatona, yawan saduwa da ni, communication. Idan kana so ka ga bawa inda yake communicating da Allah kai tsaye, to sallah ce, sallah ce. Da ka ce alhamdulillah, sai Allah ya ce bawana ya gode mun, ya yaba mu. Rabbil alamina, bawana ya girmama ni, ya daraja ni. Haka kada yi Allah ce wannan tsakanina da bawana, wannan kuma bawana ne ya roƙa, na bashi abin da yake so. Shine Allah ya ce a hadisin, Allah ya ce ya raba sallah kashi uku tsakanin shi da bawansa. To kai ɗin ka fara nuna example, fa'abudni, je ka riƙa bauta mun, wa aqimis salata, kuma ka tsai da sallah, li zikri, domin yawan ambatona da tunawa da ni. Lokacin ibada in yayi kaman sallah, to dole ya tunatar da kai Allah cewa time ɗin Allah yayi, lokacin ganawa da Allah yayi, lokacin gana da mahaliccinka yayi. Shi yasa ake so mutum ya zo masallaci da yanayi mai kyau, yanayi na natsuwa, yanayi na girmamawa. Ba a so mutum ya zo masallaci cikin hayaniya. Kaga mutum yana waya daga waje yana ɗaga murya har ya taka cikin ƙofa yana riƙe da waya, saboda ta zamanto wa mutane bala'i da jafa'i. Addu'an nan ma da aka ce in mutum ya fito gida ya riƙa yi idan ya zo masallaci, bismillah ko Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Ta ya za a yi duk wannan ya samu?
Mutum yana ihu tun a waje da waya a kunnen shi. Ya shigo, ta ina ma waɗannan addu'o'in za su samu? Saboda haka daga lokacin da aka kira sallah, to wannan lokacin yanzu na Allah ne. Ka yi engaging ɗin lokacin, ka ba wa Allah shi time ɗin shi da ya yi. Komai ka tattara shi ka ajiye shi. Duk wanda ya kira kan, in baka amsa ba, ka ce mai ina masallaci ne, kaga zai dandake ka ya niƙe ka don ka ce mai baka amsa wayan shi ba kana masallaci. Za ka ga lallai da zaran ka faɗe ka, zai ga lalle ka faɗi uzurin da dole ma kawai ya miƙa wuya zuwa ga uzurin, ya miƙa wuya zuwa ga uzurin. Wannan shine tsai da sallah. Kaga lallai sallan nan tintini takan yi as-salatu lughatan ne bi ma'anar lughawi, ko ya zamanto ya tsai da sallah bi ma'anar shar'i iri yanda muke yi, ko kuma ya zamanto mai yawan addu'o'i a lokacin da lokacin yin addu'an yayi. Domin as-salatu lughatan addu'a, yawaita addu'a. To bi ma'ana lokacin addu'a in yayi da aka keɓance musu, Allah ya ce ga lokacin da za su je su yi, to a kula da wannan, a tsai da shi, kada a saba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya ce masa, na uku kai, inna sa'ata, ka kwana da sani ya kai Annabi Musa, lallai alƙiyaman nan da nike faɗa atiyatun, tabbas mai zuwa ne. Alƙiyaman nan tabbas mai zuwa ne, in ji Allah. Amma akadu ukhfiha, na ɓoye ranar zuwan, ba wanda ya san ranar zuwan sai ni, in ji Allah. Ba wanda na bayyanawa. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha. Sai me? Innama ilmuha dallah. Sanin yaushe ne za ta zo yana wajen Allah. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta ila rabbika muntahaha. Ƙololuwar sanin yaushe za ta zo yana wajen Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Duk sanin ranar da za a yi alkiyama yana wajen Allah. Amma annabi ya bayyana mana dai ran juma'a ne, ran juma'a ne za a yi tashin alkiyama, wannan tabbas. Kuma an bayyana mana yanayin da za ta zo baghtatan, la ta'tikum illa baghta, za ta zo mana a bazata kawai, baka zato, baka tsammani, baka shirya ba, ka fita irin normal fitanka, ayyukanka ka fita wanda ka saba yi kawai, sai kaga al'amura sun rikice kawai, zuwa gidan da ba za ka yi ba kenan. Shi kenan kawai, can ma iyalai an bar su, yara ma an bar su, yanzu za a koma an je hidima abun da aka saba yi, to an rabu daga nan kawai, kowa ya kama gaban shi. La ta'tikum illa baghta. Allah ce akadu ukhfiha, kuma dalilin da yasa na ɓoye zuwan alƙiyaman shine litujza kullu nafsin bima tas'a. Hikimar haka shine don un sakanta ma kowane rai abin da ya aikata. Sakanta ma kowane rai abin da ya aikata. Kaga da an bayyana wa mutane ranar da za a yi tashin kiyama, kamar a ce 2099 mai zuwan nan, kaga ai muna 24 ko? To 99. To wani zai ƙi yin komai, ya ƙi ibadar, ya ƙi komai, zai ce insha Allah sai 2090 ɗin daidai zan zamanto na Allah. Kaga shekara 9 na gama shirya komai, na zamo na Allah. Sai ya yi ta ta'asa, ya ta ta'asa, sai ya tuba. Wani sai ya kai, wani ya ce kai ni sai 295 insha Allah, saura 4 years haka insha Allah sa'akunu menene min ba'di qauman salihan. Ya kan ce wa takunu min ba'dihi qauman salihina kenan. Za a gyara. Allah ce na ɓoye kawai. Yawa kai ta yi wataƙila da yamma ka rasu, wataƙila gobe, wataƙila an jima, wataƙila yaushe ne, baka dai sani ba. Saboda haka dalilin hikiman ɓoye ranar tashin kiyama, kowa ya riƙa aiki wurjanjan, wataƙila an jima ne za a yi kiyaman, ko gobe da safe ko da yamma ko kuma abin nan.
Jibi. To kaga wanda bai san ran da abu zai afka mai ba, kullum yana cikin me? Shiri. Kullum yana cikin me? Tanadi. Kullum yana cikin me? Aiki. Amma ran da ka san abun zai zo, ka ce a haba, nan da lokaci kaza ne, mu yi bacci kawai, mu yi bacci kawai, insha Allah lokaci kaza sai mu shirya. To Allah ya ɓoye ne domin a yi ta aiki wurjanjan. Litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a sakanta ma kowane mutum abin da ya aiwatar da hannun shi. Kullu nafsin bima kasabat rahina, duk abin da mutum yayi shi zai tarar. Saboda haka wannan ranar tana zuwa, kai Musa, in ji Allah, ka yi imani da wannan ranar yana zuwa. Duk abin da kake yi a rayuwarka, ka riƙa tuna da wannan ranar tana zuwa. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Kada ka yadda wanda ba sa imani da tashin alkiyaman nan su kauda kai daga kan imani da shi, su rinjaye ka, su ruɗe ka, ku yi ta masha'a, ku yi ta masha'a. Domin wanda baya imani, bai yi imani da cewa zai mutu a ta da shi, a tsai da shi, a masa hisabi ba, shi bai yadda da wannan kwata-kwata ba, kaga shi zai fi kowa barna, zai fi kowa barna, don baya tunanin akwai ran da za a tada shi a tambaye shi me yayi, a nuna mai, a zo a auna mai kyau da mara kyau, bai imani ba. To idan irin waɗannan suka same ka, sai su riƙa karkato da hankalinka, suna jawo ka ka biye musu. Waddu law tudhinu fayudhinun. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Wallahu arkasahum bima kasabu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an, fatakununa sawa'an. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an, wajen Yahudawa inda Allah Maɗaukakin sarki ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yaruddunakum ba'da imanikum kafirin. Kullum suna buri ku zamanto tare. Shi malalaci kullum yana so ya riƙa samun abokanai ne. Idan aka tashi a daina zagin shi shi kadai, sai dai a ce malalata, maimako a ce shi kadai. Kullum yana so ya riƙa samun supporters, kullum ya riƙa samun supporters. A ce waɗansu ƙungiya na mashaya, yawwa, ya fi masa da a ce wane mashayi, tunda ba shi kaɗai ba ne. To haka za ka gani. To kada ka yadda waɗanda ba sa imani da wannan ranar su karkatar da kai, kai ma ka ƙi yin imani da shi. Idan ka kuskura kai haka, ka biye ma wata ba a hawahu, suka bi son zuciyansu, to fatar da ka halaka, ka halaka kawai. Kun ji saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa masa. Sai can ya tambaye shi tambayoyi kaman haka.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي، وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambayi Annabi Musa ya ce wa ma tilka biyaminika ya Musa, me kake riƙe da shi a ta hannun damanka ya kai Musa? Kuna jin don Allah bai sani ba ne? Allah bai san abin da Annabi Musa ke riƙe da shi ba? Amma ya tambaye shi ne irin tambayan da ɗan Adam zai riƙa yi wa ɗan uwan shi. Tambayan da ɗan Adam zai riƙa yi ɗan uwan shi har su fahimci juna. Me kake riƙe da shi a ta damanka na a hannunka na dama? Ƙala, sai Annabi Musa ya ce hiya asaya, wannan sandana ne, sandana ne, ko sanda ta ce.
Idan ya zo a nan ɗin, domin ya zo mu'annas, atawakka'u alaiha. Atawakka'u alaiha, ina jingina da ita. Iri yadda mai kiwon dabbobi ɗin nan idan ya gaji sai kaga ya sa sandan a ƙasa ya tokare ya haka ɗin nan ya jingina a jikinta. To ya ce abin da wannan sandan nake yi da ita kenan. Na biyu, wa ahushu biha ala ghanami, kuma da ita nike kakkaɓo bishiyoyin ganye, ai ganyen bishiyoyi ga dabbobi na suna ci. Da ita nike kakkaɓo ganyen bishiya idan na zo yana zubawa, suna zubawa, dabbobi na suna ci. Waliya fiha ma'aribu ukhra, sannan bayan waɗannan abubuwa guda biyu ina da waɗansu buƙatuna da amfani da nike da sandan banda waɗannan biyu. Wannan ya nuna mana Annabi Musa yana menene? Yana kiwo. Yana kyau. Duk annabawan Allah, in ji manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai da suka yi kiwon dabbobi kafin Allah ya ɗauko su ya mai da su cikin mutane. Ma min nabiyin illa wara al-ghanam wa kuntu ar'aha ala qararita li ahli makkata. Manzo Allah sallallahu ya ce babu wani annabi ko manzo sai da ya kiwon dabbobi. Kiwon dabbobi, musamman ma tumaki da awaki. Ya ce hatta ni na yi kiwon, kuma ina yi wa mutanen Makka kiwon suna biya na a bisa haya, suna ɗauka na kai musu kiwo su biya ni, domin manzo Allah ya tashi maraya ne, bai da mahaifi. To bai yadda da zaman irin maula ɗin nan ba, ni maraya ne. Kaga mutum ya zo maka kaman Adam wa Samuda, in kaga tsawon shi ma malam, in yana ma magana fa kai haka, yace salamu alaikum malam, ya ce wa alaikum salam. Malam, ni ɗin nan fa inda kake gani na maraya ne, maraya ne. A'a, na'am, ina jin ka maraya. Ina baba na ya rasu, saboda haka ina buƙatan kaza, shi yasa banda kaza, banda aiki, banda abin yi. Da yana nan da rai shi zai riƙa ma kenan, shi zai riƙa ma kenan. Na fata an gane. Shi ma marayan ya tarar fa, in dai wannan maraya ne, to wanda kake magana da shi, shi ma fa baban shi shi ma ya daɗe da rasuwa, in dai haka ne. Maraya ya tadda maraya kenan. Ina fata an gane ko. Maraya ya tadda maraya. Ina fata an gane. Sai ka ga mutum ya ce maka maraya ne shi babba. To maraya dai shine wanda baban shi ya mutu kafin ya balaga. Daga ran da ka balaga ka fita daga maraici malam. Miƙe kawai ka yi wa marayu hidima. Ina fata an gane ko? To sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ina yi wa mutanen Makka kiwo ana biya na. Da shi manzon Allah yake biyan bukatunsa, ba sai ya jira menene kwabon wani ba. Bahaushe yana ce ba a maraya sai rago kawai. Ina fata an gane. Malamai suka ce menene hikiman da ta sa duk manzo kafin Allah ya aike shi zuwa ga mutane sai ya yi kiwo, kuma kiwon na awaki da tumaki? Aka ce hikimar kamar an tura manzo ne, shi wannan annabin ya je ya yi wani course. An tura shi course ne yanda zai gane damuwan halittan da ba ta iya magana, ba ta iya bayyana abin da ke damunta. Ka yi mu'amala da ita har ka gano abin da ke damunta. Yanzu misali dabba, idan kana kiwon dabba, idan yana kishi zai zo ya ce maka ina kishin ruwa? Idan yana jin yunwa zai ce maka wani ina jin yunwa yau ban karya ba fa? Zai faɗa maka? Idan bai da lafiya zai zo ya faɗa maka? To za ka ga mu'amalarka da dabba, in kana kiwonta, za ka iya sanin irin ciyawan da take ci, za ka gane ganyen da take ci da wanda ba ta ci, za ka iya gane ta in suna jin kishin ruwa ka kai su wajen shan ruwa su sha, za ka iya gane cewa sun ƙoshi, za ka iya gane cewa suna buƙatan kanwa, za ka iya gane in dabban nan ba ta da lafiya, ka gane kuma wani irin rashin lafiya ne, ciwon hanta. Mai kiwon dabba da ya kalli dabba zai je maka wannan dabbar ciwon hanta ne ke damunta, Kuma ya san irin ganye da bishiya da mai da zai sassaƙo ya haɗa ya bata kuma ta warke. Zai ce maka tana fama da tsutsan ciki, bari ya sayo mata abin a maganin tsutsan ciki da suke ake basu. Zai nuna maka cewa kuma zai gane wannan dajin da kake kiwo bai dace da dabbobin ba, saboda haka zai ƙaura daga nan. Duk mai kiwon dabba ko ba fulatani, inda ake tafiya ana ƙaura, inda ake zango, wani da ya zo dajin akwai inda zai kalla, ya kalli nan, ya kalli can, ya kalli can, ce nan ya dace a yi zango da dabbobin, kar a je ta can. Duk ya sani wallahi. To dabbar da ba ta magana har ka gano damuwanta, tana jin kishin ruwa har ka gano ba tare da ta gaya maka ba, eh? Tana jin yunwa har ka gano ba tare da ta gaya maka ba, ba ta da lafiya har ka gano ba tare da ta gaya maka ba, wannan abincin bai mata ba har ka gano ga irin wanda ya mata, wannan dajin da kuka sauka bai mata ba, duka ka gane. To don Allah, ran da aka cire ka aka tura ka cikin mutane masu hankali da tunani da basira, wanda ma zai ce maka ina jin yunwa ba, na'am, ina jin kishi. To mutum da ya zo gabanka kawai, in kana da ƙwarewa wajen mu'amala da dabbobi da hulɗa da su da kiwo da su, da ka gan shi kawai ka san yana cikin damuwa. Da ya zo, salamu alaikum rahmatullahi, ina gajiya, ka ce wannan yana jin yunwa, yana jin yunwa kawai. Da gaisuwan da yanda ya fara zo yana lankwaso kai, yana ɗan sussunkuyawa, ba shi wani abu kawai, ba shi wani, akwai matsala a gida, yana buƙata kawai. Ah, to ka gano daga dabban da bata magana? Balle shi ya ce maka ma salamu alaikum, na gajiya, lafiya kalau, alhamdulillah, ya gida? Ce to muna ba su da ya haƙuri. Ya ce ba shi wani abu kawai, muna ba su haƙuri, akwai abun nan da makamantansu. Ina fata an gane ko? To shi ya sa hikima, ba yanda za a yi mutum ya yi ɗan haka ya haka da baka gane shi ba, domin ka yi mu'amala da dabba da bata magana ma za ka gane shi tsaf. Kuma me yasa aka zaɓan musu kiwon dabbobi irin awaki da tumaki? Saboda mai kiwon tumaki da dabba yana da rahama a zuciyansa, yana da tausayi. Amma mai kiwon saniya da jaki da raƙumi, duka, ai ka ji tap tap tap. In ka fara dukan wata saniya da sanda, ka fara auna ta da duwatsu irin masu ɓarnan nan, to za ka ga ba a yi wa dabba ƙarama, awaki da tumaki, ba a musu irin dukan da ake wa saniya ko ake wa raƙumi ko ake wa jaki. Za ka ga mai kiwon dabbobi ƙanana su kullum rahama ne, akwai tausayi. Sai ka ga ya ɗauki ‘yar wata ƙarama ma yana riƙe da ita, yana shafa ta, yana jin abin nan, baya duka. Yanzu sai ka karya ta, ka ce za ka daki tinkiya ko akuya, dukan da kake wa saniya kai ma ka san za ta mutu. To saboda haka za ka ga abin dukan su wata ‘yar tsumagiya ce, amma saniya ko kara ce, ko kara. Ina fata an gane ko? To shi yasa bayan sun yi kiwo sun gano wani ilimi, sannan kuma ga rahama, tausayin wannan dabbar, ga rahama, ga rahama. To shi yasa ake kai su wajen. Ina fata an gane ko? A riƙa kiwo. Sannan kuma ya ce yana da waɗansu buƙatun shi daban da yake da sandan. Bayan ya gama bayanin alfanun sandan da irin amfanin da sandan ke masa, ƙala sai Allah ya ce masa alƙiha ya Musa, jefar da ita, jefar da sandan. Shi kuma Annabi Musa fa alƙaha, sai jefar da ita. Kaga an ce mai Allah ne ai. Allah ya ce mai ni ne Allah tun a farko. Zai ce masa ka jefar da ita, ya tsaya, ah, Allah na ce maka ga amfani da take mun kuma ka ce in jefar da ita? Ka san ba zai wannan tambayan ba ai. Domin tun farko ya ce masa ni ne Allah, ni ne Allah. Fa alqaha, nan take, nan take ya yadda sandan ya jefar da ita. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai sandan ta rikide ta zamanto ƙatoton maciji ko kumurci, ƙaton maciji ma malam, dami guda.
Sai gashi na ya fara tafiya kawai, yana tafiya, yana tafiya irin tafiyan macizan nan. Kai! Annabi Musa ya tsorata fa. Ƙala, sai Allah ce masa khuzha, ta sama macijin nan.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa alaihi salam ya tasamma wannan ƙatoton macijin na mamala ya je ya kama shi kawai. Amma Allah ya ce wala takhaf, kar ka ji tsoro fa. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun, a wata aya na jin cikin suratul Qasas. Ya tasamma, amma Annabi Musa ya tsorata, kuma Allah da yake masanin abin da ke ɓoye ne ya san ya tsorata ɗin nan. Ya ce kar ka ji tsoron komai, kamata kawai. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mai da wannan macijin a yanda yake a farko a sandan shi, zai dawo a sandan shi, zai dawo a sandan shi yanda yake a farko haka zai dawo. Annabi Musa ya kama maciji ma malhai ya ga kawai ya dawo sanda ɗaya kenan. Na biyu, Allah ce wadmum yadaka ila janahika, ka sanya hannunka, ka dunkula hannunka, ka sanya shi a cikin aljihunka. Takhruj bayda'a, hannun zai fito yana sheƙi, yana ƙyalli haka, yana haske, amma min ghairi su'in, ba irin hasken da yake cutar da ido ba, irin wutan walda. Kun san haske ne amma mai cutar da me ido, irin wutan a irin rana, kana kallon rana haske ne zai cutar da idan, irin abun nan wutan mota a kunna headlight ɗin nan ka kalla za ka ga ya kashe ma ido. Wannan fari ne fad yana haske da sheƙi amma baya cutar da ido, kuma bai da zafi da za a ce hannunka zai yi zafi. A'a, min ghairi su'in, babu wata cutarwa. Annabi Allah ya ce masa ayatan ukhra, to aya ta biyu kenan. Ga aya ta sandanka da take zamo maciji, ga wani aya kuma a hannunka da yake haske yake sheƙi, har ya haska nan wajen gaba ɗaya hannun nashi. Allah ce linuriyaka min ayatina al-kubra. Allah ce wannan kaɗan kenan, muna son mu nuna maka daga cikin ayoyinmu manya-manya da muke da su, muna son mu nuna maka kaɗan daga cikinsu. Waɗannan biyun sun isa, sun isa, duk inda za ka shiga sun ishe ka wa'azi da kafa hujja. Annabi Musa ya ce na karɓa. To Allah ya ce kama an yi amin ɗin Annabi Musa, an yi amin ɗin shi, wato Allah ya tanada shi, ya ba shi hujjoji, ya ba shi mene duka, sai da ya shirya shi, ya tanada shi, ya ba shi duk abin da zai iya karo da abokin menene jayayyan shi. In kai annabi ne, mu gani a ƙasa. Sai ya jefa mai sandan. To gashi, in kai annabi ne da gaske mu gani mana, sai ya yi irin wannan ɗin. Allah ya shirya shi, ya tanada shi.
To, Annabi Musa yana jira ya ji ina za a tura shi, sai ya je wajen Fir'auna ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Shine sai ya fara addu'a. Ya ce izhab ila fir'auna. Ya Musa, inda nake so ka je ka mun aiki ka isar da saƙo wajen Fir'auna. Tafi maza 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 yanzu ɗin nan ila fir'auna, ka je wajen Fir'auna. Innahu ɗaga, domin Fir'auna ya wuce iyaka, ya keta iyaka, ya ce shi Allah ne ma mafi ɗaukaka. Fir'auna ya yi ɓarna, Fir'auna bai kyauta ba, ya wuce iyaka, ya keta iyakan Allah. Ka je wajen shi, ka nuna masa wannan kuskuren nasa na cewa Allah da yake cewa shi ne Allah, a Allah ma mafi ɗaukaka ya daina kawai, ba huruminsa ba ne, shi ba Allah ba ne ba, balle ya zamanto mafi ɗaukaka ma sam. Annabi Musa ya ga lalle an ba shi aiki. Tinkaran mai mulki irin Fir'auna gaba da gaba, ba waya zai mai ba fa, ko ya aika mai ta, gaba da gaba za a tinkaran mai mulki irin Fir'auna, makashi mai kisa, mai zub da jini, wanda bai mai da ran ɗan adam komai ba. Shekarun shi sama da 40 yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, yanka su kawai yake da wuka. Ma'abocin turaka da yake ɗaura mutane ya azabtar da su, ya tsire su, ya gice mutum a jikin bishiya a kashe shi, ba komai ba ne a wajen Fir'auna. Sannan kuma waɗannan ayyukan da yake yi ɗin don cewa shi Allah ne ya sa yake yi, ya nuna yana da fawa. Sai ga shi kuma Annabi Musa za shi gaban shi ya ce sam shi ba Allah ba ne, kuma ya daina wannan ɓarnan da yake da yanka ‘ya'yan Banu Isra'ila da kashe su ɗin nan duka ya daina, domin ɗagawar tashi ba wai ya yi claiming shi Allah ba ne kaɗai, a'a, har yanka Banu Isra'ila da yake yi ya daina, da kashe mutane da yake ya daina, da ɓarna a doron ƙasa da yake ya daina. Kamar yadda Allah ya sifanta shi a cikin Suratul Fajri, ya ce wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha fasada fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Wannan Suratul Fajr ta nuna abu uku yake. Suratul Baqara kuma yudhabbihuna abna'akum ko wa yastahyuna wa fi dhalika bala'un min rabbikum azim. Yanka ƴaƴa tun fa ba haifi Annabi Musa fa yake yanka ƴaƴa, tun ba haifi Annabi Musa. Ka san lalle abun ya ɗebi shekaru. Ana aikan annabi da annabci in ya kai shekara 40 ne. Shi yasa manzo Allah yana kai shekara 40 aka aiko shi a matsayin annabi. Yayi shekara 13 a Makka, 10 a Madina, ya rasu a shekara 63. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, har izuwa ga ƙarshen. To, Annabi Musa, kun san mahaifiyar shi tsoron kar a yanka shi ne yasa ta sa shi akwati fa. Har ta ɗau cikin Annabi Musa, Fir'auna yana yanka ‘ya'yan nan. Har ita ma ta ji tsoro kar a yanka shi, ta sanya shi akwati, ta jefa shi a teku, yana yanka ‘ya'yan nan. Har ya girma ya kai shekarun a bashi annabci, yana yanka ‘ya'yan nan. Yanzu ne Allah ya tura shi ya daina yanka ‘ya'yan haka. Shekara da shekaru fa sama da 50. Kuma ya daina cewa shi Allah ne, ya daina ɓarna a bayan ƙasa. Taga ya wuce iyaka, Fir'auna ya wuce iyaka. Annabi Musa ya san Fir'auna yadda yake, ya san ta'annutinsa, ya san jabberancinsa, ya san muguntansa, ya san rashin rahamansa. Ko ba abin da Fir'auna ya tsana irin ka ce mai wai akwai wani Allah sama da shi. Domin ya musu wani ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yawa, ban san muku wani Allah da bayana ba, ban san shi ba, ni ne kawai Allah. Ta yau Annabi Musa an tura shi zuwa ga wannan mutum.
Zai je kuma ya tsaya gaban shi, kuma shi kaɗai aka tura aka aika. Sai ya nemi addu'o'i masu ƙarfi, ya ce, ƙala ya ce, Rabbi ya Ubangiji na. Kun ga abun fa sai da addu'a, sai da addu'a. Shi yasa manzo Allah sallallahu in ka duba addu'o'in Hisnul Muslim, akwai addu'an da in zaka je gun wani babba mai mulki da zaka yi. Allahumma inna nadha'uka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, muna sanya ka a menene? Akan dabaransu, kuma muna neman tsarinka akan sharrinsu. To in kai wannan addu'an, kai wannan addu'an, to za ka iya zuwa gun wani babba ka ka ji ka ɗan normal haka. Na farko kenan, ya ce Rabbi ya Ubangiji na, ishrah li sadri, ka yalwata zuciyata a ƙirjina, wato zuciyan shi kenan. Bi ma'ana Allah ya cire masa tsoro daga zuciyansa, tsoron Fir'auna da ganin kwarjinin Fir'auna da rikicewa, Allah ya cire mai wannan a zuciyarsa. Ka san kamar yadda na gaya muku shekaran jiya, wani zai posting yayi ta zagi, yayi ta zagin shugaba, yayi ta ɗura mai ashar, yayi ta zagin shi, ya ce ni ne wane gani a layi kaza nike, a anguwa kaza, a zo a kama ni, a tsire ni. Ina tabbatar muku kamar yadda na ce, tun daga police station zai fara tuba. To idan aka kai shi gun babban, aka ce ku shigo da shi, katarar da shi yana zaune haka a kujera, to za ka ga mutum ya dabaibaici, ya ɗimauce, ya rikici, musamman ma ganin Fir'auna. Kuma ga kalaman da za ka gaya masa, ka daina ce kai Allah ne, akwai wani Allah sama da kai. Kai, ka harzuka Fir'auna ne kawai. To sai ya ce, ya Allah, ya Allah, roƙona na farko, ya Allah, ka cire mun tsoro da rikicewa da a cikin zuciyata, un ji ni garau a gaban Fir'auna, un daina ganin shi kamar dodo ne da zai haɗe ni. Na biyu, wa yassir li amri, ka sauƙaƙa mun wannan nauyin da ka ɗora mun ya Allah. Kada un ji yayi nauyi, na ji nauyin faɗan shi a gaban Fir'auna. Domin akwai wani babban mutum da za ka je musamman za ka gaya mai wata magana, sai ka ga ya yi ma kwarjini, ya ma girma, hai kawai ya ka ce na zo mu gaisa ne kawai, na zo mu gaisa ne. To ya baka isar da saƙo ba? Ce kai, lahi na tsorata ne ba. Allah, wannan al'amarin Allah ka yassare mun shi, ka sauƙaƙa mun wannan saƙon, unji na faɗe shi kawai kai tsaye. Sannan na uku, wahlul uqdatan min lisani, ya Allah ka cire irin harɗewan harce in mutum yana magana. A ranka daɗe, a wallahi Allah dai ya saka muku da alheri. A wallahi na zo ne dai bayan ita gaisuwan sai na ga ya dace a takaicen taƙaice ranka daɗe, ka ji ka dabai harcen ya Ya murɗe, ya ɗaure, ya kasa magana.
Murɗe.
Instead a ji harcenka ya faɗi magana direct, fluently, kuma babu wani harɗiya. To Allah ka cire mu wannan a harce na. Irin dabaibai cewa harce da harɗiyan, in faɗi magana kai tsaye. Ya kai ranka daɗe, na zo maka da saƙo ne cewa da kake kai Allah ne maɗaukaki, kai ba Allah ba ne, ba maɗaukaki ba ne. Wannan maganan ba ta dace ba ranka daɗe. Duk da ce Allah ya ce faƙula lahu ƙaulan layyina, a faɗa masa magana ta girmama ta tausa haka, shine irin su ranka daɗe ɗin. Ran shi ya ƙara daɗewa, ai kai kaga zai ji daɗi. Ina fata an gane ko? To ranka daɗe, Your Excellency, you are kaza kaza, da ka daina wannan magana, ai akwai wani Allah, ai kafin kai ai an yi wani, an yi kaza kaza. Kana faɗa magana dai irin hikima da basira irin na annabawa dai. To ka cire mu wannan harɗiya, irin harɗewan harshe ɗin nan, cire mu. Yafqahu qawli, yanda za a gane magana ta tsaf, yanda za a gane magana ɗan kar kai magana ce kai wani ba mu gane abin da kake nufi ba, yi bayani ka kasa, yi bayani ka kasa. To Allah duk ka cire mu wannan. Waj'al li waziran, Allah kuma ina roƙon alfarma, maimakon in je ni kaɗai ɗin nan, ka sanya mun mataimaki mana. Shine min ahali, daga iyalaina, daga ‘yan uwana, daga dangina, ya Allah. Kuma wanda nake so na zaɓa akwai Haruna, cikin ‘yan uwana akwai Haruna, akhi. Saboda shi Annabi Musa ya san Haruna ɗin akwai iya magana, akwai fasaha. A wata aya ma ya ce huwa afsahu minni lisana, ya fi ni iya magana. Ya Allah, na zaɓi wannan, ka sanya shi mu ɗan ƙarfafa, ko mu je ma muna ɗan hira haka. A ɗan ƙarfafa maimakon ni kaɗai ɗin nan, ya Allah a taimaka mun da shi. Ushdud bihi azari, un ƙarfafa da shi, ya riƙa supporting ɗina, un ji ina da support. Wa ashriku fi amri, kuma un riƙa neman shawaran shi da idea ɗin shi a cikin wannan al'amarin da ka ɗora mun. To gafa mun kusa da gidan mutumin fa, ya ka gani ne? Ka ga fadan shi can, to ya ka gani ne? Ga masu gadi can fa, ga wazirai, ga 'yan fada, to ya kaga za mu ɓullo a abun? Duk abin da ya taso ma riƙa neman advice ɗin shi, yana bani shawara cikin dukkan wani al'amari, duk wata gaba da za mu tasan ma riƙa neman shawaran shi, ina tarayya da shi, yana tarayya da ni wajen bani shawara. Allah kai nusabbi haka kathiran, domin mu tsarkake ka da yawa, wa nazkuraka kathiran, mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basiran. Sannan kuma muna sane kuma ya Allah kana kallon mu ai. Mu biyu din ma mun san duk inda muka je ya Allah kana kallon mu, kamar yadda Allah ya ce inni ma'akuma asma'u wa ara, ku je ina ganin ku ina ji, duk abin da ke faruwa ina gani ina ji, in ji Allah. Me Allah ya ce wa Annabi Musa da ya roƙi wannan alfarman? Qala qad utita.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساهل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah Maɗaukakin sarki ce Annabi Musa, ƙala Allah ya ce, ƙad utita su'ulaka ya Musa, ya ce ya Musa, haƙiƙa na baka duk abin da ka roƙa 100%, duk na baka, na maka shi, na cire tsoron shi a zuciyarka, sannan kuma na me na zan sauƙaƙa maka al'amarinka, sannan zan sanya harcen kaɗin gaba ɗaya ya miƙe da bayani, kuma za a fahimce ka, kuma ga Harunan kuje, duk abin da ka roƙan na baka. Ai bayan wannan ma roƙon da kai na baka, bayan wannan favor da na maka yanzu, wannan baiwan da na maka, ai ba ita ce farko ba. Ai walaqad mananna alayka marratan ukhra, ai a can baya ma mun maka irin wannan baiwan, ba wannan ba ne farko, mun maka irin wannan baiwan, mun maka irin wannan favor din. Yaushe? Lokacin da Annabi Musa a cikin Suratul Qasas ya zo, fa kharaja fil Madinati, ko lokacin da ya fito daga gidan Fir'auna, domin an rene shi a gidan Fir'auna. Ranar ya fito gari kawai yana ɗan yawo, yana yawo, sai ya ga wani mutum daga cikin ɓangarensa, ‘yan ƙabilansa, yana faɗa da ɓangaren ‘yan ƙabilan Fir'auna, domin ‘yan ƙabilan Fir'auna ƙibɗawa ne, ƙibt, shi kuma Banu Isra'ila ne. To mutanen Fir'auna, shi Fir'auna da yake shine mai mulki, duk ƙabilansa da mutanensa sai suka mai da mutanen Banu Isra'ila kamar bayi, su ne shafaffu da mai, ‘yan mowa, waɗancan kuma ‘yan bora.
In kaga masu sharan titi, ma'aikata a gida, shushaina, masu yankan farce, masu menene, duka irin ƙananan abubuwa haka yaka samu daga waɗancan. Eh, kana zaune kawai ka ce, "Kai, zo ka share mun nan." Kawai saboda kai ɗan ɓangaren Fir'auna ne, kuna ji da mulki. Wancan kuma su ƙasƙantattu ne. Sai ka sa shi abun nan, in bai ba a daddake shi, ba komai ba ne. Second class citizen ne shi. First class citizen ne ya kira shi, wanda suke takama da mulki. Eh? To ya ce mun taɓa da ya fito sai ya ga ɗan ɓangaren shi ɗin yana faɗa da ɓangaren Fir'auna. Sai ɗan ɓangaren shi ya ga Annabi Musa sai ya kira shi, ya nemi taimakon shi da agajin shi. Dama Annabi Musa yana jin haushi yadda ake kaskanta su. To daga zuwa kawai da ya masa irin wani naushi, bugu ɗaya sai ya kashe wancan ɗin na ɓangaren Fir'auna ɗin. Haka na ba ku kissar jiya. Yana yawo kuma ya daɗa ganin shi wata rana yana faɗa da wani, shi ma ya nemi taimakon Annabi Musa. Annabi Musa ya taso zai naushe shi, ya tsaya ya ce, "Kai ɗin nan za ka kashe ni kamar yadda ka kashe wancan kwanaki ko? Kai ɗin nan ba gyara ka zo yi a duniya ba, ɓarna ka zo yi." To daga nan fa al'amarin Annabi Musa ya ta yawo a gari, ya ta yawo a gari, ya yaɗo, ya yaɗo, har aka zo ana mitin yadda za a kashe shi. Waja a rajulun min aksal Madinati yas'a qala ya Musa innal qauma ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Mutane ma suna kulle kulle fa, ana nan ana mitin za a kashe ka, ka fita kawai, nasihan da zan maka kenan, in ji wancan mutumin mumini ne daga alu Fir'auna. To shine ya silale yayi Madayana ɗin nan, yayi Madayana har ya auri yar Annabi Shu'aib, yayi shekara 10 aka bashi amaryarsa. To shine a wajen tafiyan su anasa naran ya ga wannan wutan. To ina fata an gane ko? To a takaicen takaicewa sai Allah yake tunatar da shi, ya Musa, ai ba wannan ba ne farkon wato ni'iman da muka maka, na taɓa maka wata ni'ima a can baya. Eh? Ni'imar kuma ita ce menene? Idh auhayna ila ummika ma yuha, muka yi ma wa mahaifiyarka wahayi a zuciyarta, shine ilhama. Domin nau'in wahayi yana nan kala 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 kala. Akwai al-ilham, ka ji abu a zuciyanka, kana zaune kwatsam ka ji abu a zuciyanka kawai, sai ka ji kaiwa ne mu bar nan wajen. Ya kawai kwatsam ka ce mu bar, ni he na ji jikina kawai bai bani ba, kawai mu bar wannan. Kana kuna bari he ka ga wajen ya rikito, gini gini ya rubta. Ya ce haba, ni jikina ne kawai wallahi kwatsam he na ji bai bani ba. To wata ilhama aka maka, shi ma ilhama ana kiran shi wahayi ne, wahayi ne. Kamar wa auha rabbuka ila nahali an ittakhidhi min aljibali wa min shajari buyutan. Wahayi da Allah ya mata ba irin wahayin da ake annabawa ba ne na su je su isar da saƙo. Mutum ya yi filin abu a jikin shi kawai ya ji zuciyan shi bai bashi ba. To mun yi wa mahaifiyarka irin wannan wahayin. Wani irin wahayi aka mata shine za mu ji gobe. Ina fata an gane. Yanzu Allah ya ce dai ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi a can baya. Shi ma yana daga cikin ni'imomin da ya fara masa kafin ya masa irin na yau da ya roƙa. Ina fata an gane ko? To da yardan Allah gobe za mu ji wani wahayi aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, insha Allahu. Lokacin amsa tambayoyi yayi, za mu karanta su insha Allahu. Akwai tambayoyi uku a hannuna. Na farko yana cewa, a salam, ina yi wa malam da ahalinsa fatan alkhairi, Allahumma amin. Don Allah malam, idan mutum yana da mata kuma iyayensa na tare da shi, ya zo da abinci na mutum ɗaya kuma dukkansu mabukata ne, matar shi zai bawa ko kuma iyayen shi a shari'a? Waye na farko tsakaninsu? To tambaya ta ɓangare na ɗaya kenan. Ina fata an gane ko? To wannan matanka za ka fara bawa. Ibda bi nafsika thumma biman ta'ulu. Ka fara da kanka sannan da wanda ka ɗauko su iyalanka, domin kai ka rabota da gidansu ai.
Tana ci tana sha, ka rabota da gidansu, ka ɗauko su, ka ce za ka ɗora. Wancan ɗauko ta kai, ka ce za ka ɗora daga inda aka tsaya. Wannan na biyu sai iyayenka su biyo baya. Shine kamar yadda hadisi ya tabbatar ke ibda bi nafsika. Idan ku uku ne, da kai da matankan, sannan iyayen naka, sai yara, aka ce kai da ka samo ka fara da kanka. Ka fara da kanka. Nafsi nafsi kenan, shi ne kake ji nafsi nafsi. Li kulli imri'in minhum yawma idhin kawai sha'anun yughnihi. Ta amma a taƙaice da a shar'ance kenan. Yanzu Allah ya ce ka fara da kanka, sannan da iyalanka da kai kake ɗaukar ɗawainiyansu. To amma in nutshell, a taƙaice dai, ka raba musu koyayi ke su ci. To yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamratin, ka ji tsoron wuta koda da ɓarin dabino ne. To sai ka ba su su yi maneji a haka, ko loma ɗaɗɗaya ne, Allah mata albarka. Wannan shine. Sai tambaya ta biyu a wannan ɗin dai, malam, menene hukuncin bin masbuki sallah, al-iktida'u bil masbuki? Eh, wannan babu komai ai. Ilimin nan an wuce shi da daɗewa. Yawa mutum ana idan da ya zo ya shiga jam'i, raka'a ɗaya ya kubuce masa, yana ramawa bayan an sallame, kai ka zo ka tarar da shi, sai ka jona shi ya zamanto maka liman. Shikenan kawai. A inda ya sallame kai he ka tashi ka cika. Kai ma in kana cikawan wani ya zo ya ganka kawai ya abun nan. Ina fata an gane. Yawa, shi yasa a duniya ba a taɓa ganin inda kana sallah sai mutum ya zo ya tsaya, nafila kake ko azahar? Mutum yana sallah ka zo daidai shi ka tsaya. Farilla kake ko nafila? Kai masbuki ne? Shi kuma wani sai kaga in ka taso mai yana in ya ga ka jona, ya kaga ya tsinke, malam, nafila nake yi. Kai ayya, an yi raka ɗaya har an kusan ruku'i kuma ya tsinke. Duk rashin karatu yana ka wannan. An daɗe da wuce irin wannan, an daɗe da wuce shi sosai. Ina fata an gane ko? Saboda ka ba inda a duniya aka ce ka tambayi mutum yana sallah wacce yake yi, nafila ce ko farilla, azahar yake yi, wataƙila la'asar yake yi, kai kuma azahar ka zo yi, ka tambayi shi la'asar ne ko azahar. To gaya mun yadda kake so ya baka amsa. Ka tambayi shi la'asar kake ko azahar yana sallah, kai da ka shigo, gaya mun ya zai baka amsa har ka gano azahar ne ko la'asar? To duk irin wannan ba a taɓa yi ba. Da ka ga mutum yana sallah, kabbara ka bi shi kawai. Kai dai ka lura kawai in ya sallame a daga wannan, in azahar ne ka san kana da carry over raka'a uku kawai. Shi kenan kawai. A inda ya sallame ka riƙa ƙirga kawai raka'a nawa yayi, sai ka ɗora sauran, ba ruwanka. Mana muwafaka. Sai takarda ta biyu tana ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin. Dangane da karatun Alkur'ani mai girma a cikin sallar nafila, na ji malamai suna cewa duk wanda ya karanta Alkur'ani mai girma to shine yake samun ladan. To malam, a lokaci irin na yanzu, wato lokacin azumi, mutane suna aiwatar da sallar tarawihi a cikin jam'i tare da liman. Tambayar ita ce, karatun da liman yake yi a cikin sallar shi kaɗai ne yake samun ladan ko kuma? Eto, yanzu ai hukuncin sallah kake tambaya kawai. Shi karatun Ƙur'ani ai in separate ne, ko ba haka ba? Shi kaɗai kake karanta. Wannan kuma ka kawo karanta Ƙur'ani cikin menene? Cikin sallah. To tunda Allah ya ce ka yi wa liman ɗin biyayya, duk ladan da ake samu ai za ka samu. Ba ka gani yana ɗauke maka ƙabli ko ba'adi? Ba liman ba ne yake ɗaukewa? To shi kenan, za ka samu abin da za ka samu a nan dai, ladan sallah kawai, ladan jam'i. Ba a ware wai ƙur'anin cikin sallan a zaro shi a baka ladan shi, wannan ƙur'ani ne kowane harafi lada 10, sannan a zaro ruku'i. A'a, yanzu kawai an ɗauke ka wanda ya yi sallah kawai. Dama sallah ai ba ta yiwuwa sai da karatun ƙur'ani a ciki. To yanzu kai abin da ka samu, sallan jam'i ka samu tare da limam, minimum 25, maximum 27, kawai ka tafi.
Ka samu ladan jam'i. Amma ka ce a zaro Ƙur'ani kuma a kalle shi daban a cikin sallan, a baka ladan shi daban, haba malam. Ka samu ladan jam'i tare da liman kawai. Ka fita masallaci ka je ka ɗau Ƙur'ani kai ta karanta, ka samu ladan can kai kaɗai. Wannan shine. Allah Ubangiji mana muwafaka. Sai takarda ta uku. Assalamu alaikum malam, tambaya na shine, mutum ya halasta ya zauna gurin ɗan uwansa wanda ba musulmi ba? Don Allah ina baran addu'a gurin ‘yan uwa musulmi, Allah ya bani ikon biyan a basussuka da suke kaina da ni da sauran ‘yan uwa musulmi duka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya halarta ka zauna a wajen shi mana. Dan uwanka ne musulmi, bai hana ka sallah ba, bai hana ka ibada ba, ko ba haka ba? Yawa, kuma ya dafa abinci ya kawo maka kaci, ba mushe bane, ba komai bane. Wa ta'amul ladina utul kitaba illul lakum, yankansu da komai wanda ba na lokacin ibadansu ba, wannan babu komai. Kana zuwa restaurant ai gun ba musulma ba, ko ka ce jollof rice with meat ko fish, ka zauna a restaurant wanda ba na musulmi ba, wannan dan uwanka ne. Let assume kana Kaduna, ka zo yana da gida a nan, ka samu admission a Kasu, ba za ka zauna a hannun shi ba? Bai hana ka sallah ba, a kira sallah ka fita ka je ka dawo. Sai dai in zai takura ma ya hana ka addininka, ko ya ce kuma sai ya ɗora ka a wata hanya ya tirsasa maka ka ci mushe ko ka ci abun nan, shine wannan ba zai yiwu ba. Wannan shine. Amma in babu wani abu shikenan. Wataƙila zamanka da shi ɗin ma ai ka riƙa yi wa ‘'ya'yansa wa'azi, wataƙila tunda ɗan uwanka ne, su ga kyawawan halayenka da ibadanka da sallanka da waɗansu abubuwa da kake, wani abun ya amfane shi. Wannan shine. Amma ba inda aka haramta wannan. Allah Ubangiji mana muwafaka. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.